Baba Suda, Sarkin Labari.
Motar masallata fa an gama azumi ta koma gidan jiya, ramai-ramai ba fasinja.
Yanzu yau da asuba mun je ma masallacin, shi kansa ma wanda yake buɗe masallacin ƙarshe bai buɗe masallacin ba, duk mutane tarko tarko, wanda idan da Ramadan din ne hakan ba za ta faru ba.
To haka dai ladanai suke dagewa su ƙwalla kira kamar ransu zai fita, amma sai mutane su yi lakurƙan wallikimo su ƙi fitowa sallar.
Yanzu ko ba magana sahur yana ta bacin sa kila ko sai uwar gida ta ce tashi tashi baban su Abbati gari ya waye sannan zai tashi.
To tabbas Ramadana ya wuce, kuma an yi mafi yawa cikin 30 ɗin babu zafin rana, sai kuma gashi sitta Shawwal na nafila ya zo yanzu ana zafin ranar.
To kuma ga yanzu ana wannan zafin mutum ya tare sitta Shawwal, kaga wani aiki ne mai yawa, duk da lada da yawa, ya an daure.
To shin za a yi ne?
Kai a'a wallahi ko ɗaya ban fara ba, ni wallahi ko ɗaya ban yi ba.
Ko kuma har an riga an fara.
Daman masoyinmu mai tausayinmu mai jin kanmu sallallahu alaihi wasallam ai shi ya zabarar da mu akan bi.
To da ni da kai da ke da ku da su da mu duk mu tambayi kanmu shin muna ina ne, muna cikin ‘yan za a yi ko an fara ɗin ko kuwa dai ana cikin ‘yan mun noƙe ɗin tun da dai ba na wajibi ba ne.
Gaskiya yanzu ina da shawara gaskiya.
Idan mun je cikin shirin, za mu su kuwa da zamiya akan batutuwan gaba ɗaya, har ma mu ji irin asarar da za a tafka idan ba a yi azumin ba. Huɗubar Juma'a kuma yau ranar lahira liman ya waiwayo ya hango wa mutane.
Dangane da wannan rana ta baran-baran, ranar da ake nafsi-nafsi, ranar da kowa yake ta kansa.
To bayan an idar da sallar kuma shi ma liman ya sauko a mumbari yana waiwayawa sai ga gawa.
Yanzu nan kaga gawa, in yau mu ne ba mu ne gobe ba.
To shi ma ɗin dai idan mun je cikin shirin majiya abin yake. A shafukan sada zumunta kuma a yayin da wasu suke tabbatin mutuwar uwar biyar ɗin nan.
Allah ka bani abin da zan kuma ɗin makaranta, ni ina son karatun yara.
Su kuma wasu batun waƙar siyasa ma suke ta yi.
Na faɗa ne ko kada na faɗi ne, idan na faɗa ku ‘yan amshi ne.
To su kuwa ‘yan wasan Hausa an gano su, su kuma suna ta zage-zage, ikon Allah. Kai ka ji duniya zaman ‘yan marina, kowa da inda ya kalla, ku dai kai, ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a. Juma'ati rahmatullahi mai tagwayen alhairai guda biyu, wadda kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Kwamishina na biyu a hukumar shari'a addinin Musulunci ta jihar Kano, Sheikh Ali Dan Abba, ya ce akwai buƙatar al'umma su ƙara riko da sallolin farilla guda biyar domin neman rahamar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To shi kuwa shugaban ƙungiyar gamayyar matasan Kano, Muhammad Tijjani Ɗorayi MTD, ya ce akwai buƙatar 'yan siyasa su cire hannunsu daga karɓo ɓata gari da ake kamawa waɗanda ake zargin aikata laifuka, yana mai cewa hakan zai taimaka wajen daƙile ƙalubalen da hankulan al'umma a sassan jihar nan. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kuɓutar da wani yaro ɗan shekara 7 da aka sace tare da kama mutane biyar da ake zargi da lamarin. Daga sashin labarai, Khadija Rabi Indabawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Khadija Ali Sheka da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun irin zafin da aka yi cikin daren jiya.
Za mu fara ne da saƙon Amina Muhammad inda ta ce, Allah dai ya kyauta, Allah kuma ya tsare mu daga sharrin 'yan nefan Najeriya. Usman Ibrahim cewa ya yi, abin da ya kamata mutane su kiyaye a guji zama ko kwanciya cikin matsi da kuma kula da tsaftar muhalli. Allah ya kawo mana sauƙi. Mustapha ɗan Hajiya kuwa cewa yake, Baba Suda kenan, ai ni wallahi ban ma san an yi ba, Allah ya fidda mu lafiya. Yunusa Rabo Jajira ga saƙonka. Subhanallah, lamarin sai addu'a Allah ya sa mu dace. Bari mu je ga ra'ayin Fadima Hausawa inda ta ce, ai sai dai mu gode wa Allah, Allah ya ba mu wucewa lafiya. Khadija Suraj kuwa cewa take, ai ba a cewa komai, Ubangiji Allah ya ba mu wucewa lafiya. Amma dai kam jiya an yi zafi sosai. Za mu karkare da ra'ayin Shu'aibu Aliyu Abdallah. Suda, ai mu sai dai mu ce alhamdulillahi, wannan abu yayi kyau, dama ni zafin nake ta jiran zuwansa.
Jigon rahotanninmu a yau, wani ƙwandalelan goron Juma'a ne fari ƙarme ƙwarbiyu, ɓangare na farko azumin nan na sitta Shawwal mai tarin lada. Ɗaya ɓangaren kuma azumin ya wuce masallatai sun koma gidan jiya, wanda a kansa ma za mu fara yin sukuwa da zamiya. Domin dai an gano cewa tun bayan kammala azumin motar masallatan ta koma ramai-ramai babu mutane ba fasinja. Sai ka ga ladan ya dage ya ƙwalla kiran sallah kamar ransa zai fita, amma sai mutane su yi lakurƙan wallikimo su ƙi fitowa sallah.
Ito gaskiya tsakani da Allah nakan rasa wata. Gaskiya nakan rasa ko kamar asubar wani lokacin nakan makara gaskiya ba kamar da azumi ba tsakani da Allah shine magana.
Kana jin kiran sallah?
Eh, nakan ji gaskiya wani lokacin kuma nakan makara. Ban ma ji kiran sallar ba wani lokacin.
A gaskiya ba daɗi gaskiya. Gaskiya dai na azumi ya fi ɗan dama dama.
A Ramadan da sauransu an riga an yi sahur, wani baccin da yake komawa ya yi ba zai samu dama ya koma ba, dole zai garzaya masallaci. Wannan dalilin shi yasa masallatai suke cika. Yanzu ko ba magana sahur, yana ta baccin sa kila ko sai uwar gida ta ce tashi tashi baban su Abbati gari ya waye sannan zai tashi.
Kai baban su waye?
Ni baban su Zainab ne da Aisha.
Tana tashin ka ta ce yaya ita?
A ai sai dai in tashe ta.
Ya kake cewa to?
Lokaci yayi tashi an kira sallah asuba.
To wai ashe su ma wasu ladanan da ke kiran fasinjojin hawa motar sallar shi kuma liman ya zo ya tuƙa. Su ma abin faya taɓa su don su ma wasunsu jinkirin ya bi ta kansu.
Yanzu yau da asuba mun je ma masallacin, shi kansa ma wanda yake buɗe masallacin ƙarshe bai buɗe masallacin ba, duk mutane tarko tarko. Ni dai sai wani masallacin ma na tafi ne sallar, wanda idan da da Ramadan din ne hakan ba za ta faru ba. Hakan yana tasiri ga masallatan ga ladanan.
Kafa ce kuma martani kuke mayan musu.
Eh to ai abin da yake faruwa ne yau da gobe.
To a kan batun da mun ƙarasa wajen mai kankat, ɗaya daga cikin direbobin motar sallar masu jan mutane sallar. Limami a masallacin Juma'a na marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada, Dr. Gwani Fasihu Muhammad ɗan birni.
Galibi ana samun irin wannan yanayi da shaidan yake amfani da dama ya sawa mutane tunanin wai an sha tahajjudi, an sha itikafi, an yi karatun Qur'ani, yanzu wai bari mu je mu dan huta. Daga nan sai ya ga mutum salloli na jam'i, salloli na farilla ya kasa ma ya tsaye da su ballanta na nafila. Bayan kuma Alqur'ani abin da ya ce wa budu rabbaka hatta ya atiyaka yaqin, kai tabota ga Ubangiji har zuwa lokacin da yaqini zai zo maka. Yaqini shine mutuwa. Kuma a wata sura Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, kada ku zamo kamar wacce ta gama tufka zare da abawarta kuma ta dinga warware abin da ta tufka da kanta. Ka gama samun shiga jami'a ta azumi, ka samu tarbiyyar sallah, tarbiyyar haƙuri, tarbiyyar kyauta, tarbiyyar karatun Qur'ani, ka koyi abubuwa iri-iri, kuma an sallace yanzu shikenan kuma ungulu ta koma gidanta na tsamiya, ladan ya kira babu mamu da za su yi sallah. Wannan ba daidai ba ne.
To malam liman ɗan tsaya haka.
Za mu tsallaka zuwa ɗaya ɓarin goron jigon, wanda shi kuma fuska ce ta ibadar azumin nan na nafila na sitta Shawwal. Wato dai wanda muke ciki a yanzu lokacin zafin rana, bayan da aka riga aka gama na wajibi Ramadana mai guda 30, mafi yawa cikin yanayin da babu zafin ranar sai a ƙarshe-ƙarshe.
Kaga goman ƙarshen nan ai ka san duk ɗaya a uku yake na ƙarshen nan da aka yi. To kuma ga yanzu ana wannan zafin mutum ya tare sitta Shawwal, kaga wani aiki ne mai yawa duk da lada da yawa ya an daure, amma ni gaskiya ban fara yi ba.
Na ga ta ma har ka gama da na ga bakinka a bushe.
Kai a'a, wallahi ko ɗaya ban fara ba. Ni wallahi ko ɗaya ban yi ba.
A gaskiya akwai zafin rana kan, ba gaskiya ban yi ko ɗaya ba.
Yaya inda a ce a yanayi ne irin na farko farkon azumin Ramadana za ka yi?
Gaskiya da zan yi insha Allah.
Yanzu fa?
Gaskiya yanzu ina da shawara gaskiya. Killaha zan yi, killaha kuma gaskiya ba zan yi ba saboda yanayin zafin ranar da ake ciki shine dai.
An ce fa akwai lada da yawa.
Eh, gaskiya akwai lada da yawa kan, tabbas akwai wannan dan wannan.
To irinsu dai suna nan da yawa waɗanda su suke ganin shi kenan abin fa yayi daidai, tun da dai na nafila ne a wannan zafin ranar sai kawai su bar shi.
To sitta Shawwal ya zo a irin wannan yanayi, wanda Allah ya bashi dama yi ya yi, wanda kuma Allah ya sa ya ga ba zai iya yi ba tun da kaga ba farilla ba ne sai ya haƙura. Amma ni dai gaskiya dama kwata-kwata ma ban fara yi ba saboda wannan zafin da ake.
To a hakan dai jakadiya Aisha Isa Abubakar da muka sake bibiyar al'amarin, mun gano wasu su kuma suna nan sun duƙufa, suna ta yi har ma sun kusa sauke guda shidan.
Sai gobe zan ƙarasa insha Allah. Yau 5 kenan.
Hakan ma sauran guda biyu mu gaban Allah.
Yanzu ka yi nawa?
An yi guda huɗu kenan.
Yau kana yi?
A yau ana yi, sai ma kuwa.
Guda biyu yau ne na biyu. Yau na biyu ne insha Allah.
Za ka huta ne ko sabuzarce za ka yi?
A insha Allah sai na gama duka.
Masha Allah.
Insha Allah.
To akwai kuma ‘'yan ba ma a can ba ma'anan.
Ban fara ba ma, amma muna fatan Allah ya da mu za a kare shi da nan sai mun yi.
Ya batun zafin ranar?
A wannan ai ni bana jin ai akwai iska, duk da zafin amma akwai iska. Illar a ce akwai zafin ba iska shine za a jigata.
Muna nan muna niyan Allah yadda.
Da kai za a yi shida?
In Allah yadda.
Yaushe za ka fara?
Eh, wannan ba zan ce maka yau ba ko gobe, tunda yanzu ban niyya ba tukuna, amma dai insha Allah kafin watan ya kare insha Allah zan yi.
Sai ranar ta sanyi?
A ko da ranar da sanyi ko da zafi, tunda na ƙudiri niyya in Allah yadda insha Allah zan yi.
To fatan su daɗe masu yi Allah Ubangiji ya karɓa, masu niyyar yin kuma Allah ya ba da iko, domin dai akan batun Malam Liman ma ya ce.
Daman masoyinmu mai tausayinmu mai jin kanmu sallallahu alaihi wasallam ai shi ya zabarar da mu akan bi, ya ce mun sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyamid dahr. Duk wanda ya azumin Ramadan ya bibiye shi da guda shida a watan Shawwal, to zai kasance kamar yayi azumin shekara. Za a baka ladan azumin shekara, domin da hasana ɗaya lada 10 ce. Kaga guda 30 ɗin nan an baka na kwana 300 kenan. To sauran kwana 60 ɗin da suka rage na shekara, idan kuma kai waɗannan guda shidan su kuma sai a baka, tunda duk ɗaya kaga 10, kaga guda shida 60 kenan. To shi yasa annabi ya zabarar a hadisin Abi Ayyub al-Ansari. Kuma shi wannan zafi bai kamata ya zama tarnaki ba, saboda wata rana da Nana Aisha ta sha wahala an fita aikin haji, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, annabi sai ce ajruki ala qadari nasabiki, wato lokacin da abu ya fi wahala to lokacin kuma falada ya fi yawa. Kar kai tsammanin yanzu misali yanda ranar ta kwalle, wai in kai azumi kuma daidai yake da me ladan da zaka samu lokacin da bata kwalle ba. In Allah ya kawo yanayi mai wahala kuma ya ce ka ibada a lokacin, to zai ƙara maka lada. Ya kan mu damu da shi wannan zafin, huci ne na wutar jahannama da daman take numfashi sau biyu a shekara. In ta yi numfashi sai zafi yayi yawa, idan kuma ta yi wani numfashin sai sanyi yayi yawa. Ƙara ta kai gurin Ubangiji tana cin kanta da kanta, sai ya ba ta izini ta dinga numfashi sau biyu a shekara don ya zama hucin ya ragu nata.
To kwandalelan goron na Juma'a fari mai fuska guda biyun dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Adam Salisu Ahmad Daneji ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu soma da saƙon Ahmad Suleiman Soja Zawa Ciki, inda ya fara da cewa kuma masallacin unguwarmu yanzu har mu idar ciki baya cika balle baya. Sitta Shawwal kuma alhamdulillahi yau za mu gama shi da yardar Allah. Usman Ibrahim shi ko cewa yayi gaskiya ne Baba Suda, sitta Shawwal ɗin nan sai wanda ya daure duba da irin zafin ranar da ake yi, Allah dai ya sa mu dace. Alhamdulillah, Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Sako daga Siraji Garko. Eh Aminu Ma'azu shi ko cewa yayi hakika wannan batu haka yake, Allah ya sa mu dace. Ita kuwa Khadija Siraj cewa take yi mu kuwa Baba Suda za mu yi komai zafi insha Allahu, amma dai kam ana rana, sai dai fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. To amin summa amin. Shamsu Sale shi ma dai cewa yake yi gaskiya ne, Allah ya ba mu ikon yin ibadar. Ammar Ahlami dan goro shi ko cewa yake yi Baba Suda sitti Shawwal ɗin nan insha Allahu muna sa ran yi. Assalamu alaikum Baba Suda, wasu dama saboda azumin suke zuwa, sitti Shawwal kuwa ba kowa ne zai yi ba, Ramadanan ma saboda ya zama dole ne, fatan mu dai Allah ya karɓi ibadun mu. Sakon Zainab Umar Ahmad kenan. Baba Suda ni dai sai ruwan sama ya zuba zan yi sitti Shawwal ɗin nawa. Sakon Abubakar Abdulmumin. Maryam iya Isa ita ko cewa take yi hakan za mu yi sitti Shawwal ɗin, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, amin summa amin. Halimat Muhammad fara ta da gaskiya kam haka ne, ya kamata jama'a mu koma ga Allah domin shine ubangijin Ramadana da kuma ko da yaushe. Awwal mai shayi shi ko fara da Baba Suda kenan, komai da ruwanka. Kira ga yan uwa, Ramadana ya tafi amma ibada kada ta tafi, ta dore har bayan Ramadana, sitti Shawwal kuma sai mai rabo. Za mu karkare da saƙon Munir Isiyaku Limawa Kumbotso, inda ya fara da cewa gaskiya ne wannan Baba Suda, wannan azumi na sitta Shawwal sai an daure don akwai rana sosai, Allah ya karɓi ibadunmu. To amin summa amin. Da fatan kai ma limamin Suda zuwa yanzu ka kai ga idda naka.
To madalla an gaida Adamu, kuma kafin mu ɗan tsayirta wajen hutawa, bari mu fara waiwaye masallacin na Juma'a, inda huɗubar Juma'ar ta hango wa mutane ranan nan ta lahira.
Dangane da wannan rana ta baran-baran, ranar da ake nafsi-nafsi, ranar da kowa yake ta kansa, to ita muka tattauna a kanta dande yanayin da muke ciki, kamar mun manta mun dugunzuma akan duniyan nan a hanyoyin da ba su suka dace ba da yawa su muke tabi don mu samu mukami ko na gargajiya ko mukami na siyasa ko da mukami ma na malinta ne, ko mace muke so mu aura ko mallakar wani abu muke so mu yi. To duk sai ka ga yanzu hanyoyin an riga an bar waɗanda suke masu kyau na halali, an manta cewa ba fa iya wannan ce rayuwa ba, bayan akwai wata mai haɗari, akwai wata wacce ko mai mutum ya fa sai an ɗauko takardu an karkaɗe an binkici mutum. To shi yasa muka karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Da zarar an yi busa a cikin ƙaho, to zaka ga a wannan ranar wata nasaba da take tsakanin su babu ita, kuma a wannan ranar tambayar juna ma ba za su iya yi ba, kowa ta kansa yake. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi, ranar da Allah madaukakin sarki ya ce wato mutum zaka ga yana gujewa babansa, yana gujewa babarsa, ya gujewa matarsa. Ranar da masoyi baya ma binkitar ina masoyi yake saboda ana ta kai.
Ga liman yana wannan huɗuba, amma sai aka ji liman yana yin ta cikin sanyin rai da raurawan murya, saɓanin yadda aka saba jin sa da karsashi da zafi, ko mutuwar ce shi ma ta motsa shi?
To ai abu ne a rufe, ba mamaki din a ce ni ma a kusa nake.
To bayan dai an idar da sallar liman ya sauko a mumbarin yana waiwayawa sai kawai gagawa, aiko kawai sai aka sallace ta.
Yanzu nan kaga da muka idar da juma'an nan sai da muka yi sallar gawa, in yau mu ne ba mu ne gobe ba, haka Allah ya riga ya tsara, ba kuma wanda ya san lokacin tafiyarsa.
Ko liman gawa ya hango a makara tana jiran idar da sallah a sallace ta a kai ta, shi yasa shi ma ya tuno waccan rana ya ce bari huɗu ba a kanta.
A'a, daman dai ai kaga yanayin yanda ake gabatar da huɗubobi ai taɓa can ne taɓa nan. Malamai suna cewa maganar ranar alkiyama da tashi sai da Allah ya yi amfani da ambatanta a gurare kusan 666. Rana ce kaga mai matuƙar firgici.
To fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin kyakkyawan amfani da wannan huɗuba. To a nan kuma idan muka tsallaka shafukan sada zumunta a yayin da wasu suke batun mutuwar uwar biyar ɗin nan, su kuwa wasu hankulansu ya karkata ne akan waƙoƙi na siyasa. Ko da dai su kuma wasu ‘yan wasan Hausar, hango su akai suna ta zage-zage, Kuma suna ta zagin junansu ma. Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi, ya abin yake?
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon, akwai yadda waƙar nan ta Tijjani Gandu wadda ake mata lakabi da Falle Ɗaya take ta yawo a shafukan sada zumuntar, har ma wasu suke cewa ya saki waƙar ne saboda gwamnatin jihar Kano.
Na faɗa ne ko kada na faɗi ne, idan na faɗa ku 'yan amshi ne.
To sai dai fa mawaƙin Tijjani Gandu ya ce shi asali ma kalmar falle ɗayan a shafukan sada zumunta ya fara ganin ta. To wannan batun da yana ta matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntar, inda mutane ke cewar ko ma dai menene, Allah ya sa mu ji alkhairi, yayin da ra'ayin wasu ke cewa mawaƙi sai da habacci, Allah dai ya kyauta. Labarin mai bai masu bayako shine labarin da wata mata nan jihar Kano mai suna Hafsat Yusuf ta rasu a daren Laraba bayan da ta haifi jariranta guda biyar a asibitin Murtala da ke nan Kano. Sai dai fa kafin rasuwar tata, bayan da gidan rediyon da Laifi mai tattauna da ita, ta ce burinta daga sun taso har ma suna gudanar da karatu.
Allah ka bani abin da zan kuma ɗin makaranta, ni ina son karatun yara.
Shi ma dai wannan batun na ta matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntar, inda mutane ke cewar Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke ya kamata gwamnati ta tsaya tsayin daka akan wayannan yaran domin ganin an ba su rayuwa ingantacciya. Sai kuma wasu da ke cewar Allah mai yanda ya so ya ba ta yara biyar kuma ya ɗauke ta, Allah ya karɓi shahadarta. Labarinmu na ƙarshe kuwa shine labarin da faɗa ya kaure a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood bayan da jarumi Sadiq Sani Sadiq ya fito ya nuna rashin jin daɗinsa bisa yadda gwamnatin ƙasar nan ta yi bawa matsalar tsaro muhimmanci. To biyo bayan bidiyon da ya wallafa dai a shafin nasa, wasu daga cikin abokanan sana'ar tasa sun fito sun mayar masa da magana, har ma suke cewa siyasa ra'ayi ne, don haka in shi baya yi su suna yi, kuma kar ya ƙara faɗin baƙan magana a kansu. Yayin da su kuma wasu daga cikinsu suka ƙara mara wa Sadiq Sani Sadiq ɗin baya. Shi ma ne wannan batun na ta yamu tsazo a shafukan sada zumuntar, inda mutane ke cewar in dai ana so a kawo matsalar tsaro a harkar arewacin ƙasar nan, to tabbas sai an fito a nuna ɓacin rai da kuma kishin kai. Sai kuma wasu da ke cewar Allah dai ya kyauta ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro. Wasu kuwa bayyana ra'ayin suka yi da cewar jama'a na ta kiraye kiraye a shafukan sada zumunta kan cewar wayanda suka sanu su fito su mara baya domin isarwa da gwamnati abin da ke faruwa, amma gashi ɗaya daga cikin su ya fito yayi sai gwasale shi ake yi. Allah dai ya shirye mu. Kaɗan kenan daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntar a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu jalin zamun sukuwar farin dokin shirin na Juma'a. Husna Suleiman Ɗanladin ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.